Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro, a yanzu yanzun nan ne dai ake ta yaɗa cewa Allah ya yi wa Muhammad Wakili rasuwa, tsohon kwamishinan 'yan sanda wanda aka fi sani da Singam. Mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda dai ka sani, mutuwa wajibi ce akan kowanne ɗan adam. Hakan ne yasa mutane suke ta yaɗa jita-jita Allah ya yi wa Singam rasuwa, tsohon kwamishinan ɗan sanda. Amma dai duk da haka dai ba a gaza ba wajen yaɗa hotunansa, ana mai addu'a na cewa Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama. A lokacin ne dai duk wanda ya ga hotonsa an ce ya mutu sai ya mai fatan alkhairi, domin kuwa ya san cewa ɗan sanda ne na ƙwarai, ya yi aiki a wannan jihar Kano. Shi ya sa mutane da yawa suke ta mai addu'a na cewa Allah ya sa ya mutu a sa'a, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Irin waɗannan zantukan daidai mutane suke ta yi a bakinsu, domin kuwa sun san cewa ba a ƙaryan mutuwa. Duk wanda aka ce ya mutu, ya mutu. Domin kuwa hakan ne ya sa mutane suka yadda da wannan zancen na cewa Allah ya mai rasuwa. Duba dama da kasancewa wannan ɗan sandan yana da masoya a duniya, domin kuwa ba don komai ya yi suna a duniya ba sai don gaskiyarsa. Domin kuwa da aka kawo shi ya ɗan sanda a wannan jiha ta Kano, kowa ya ji daɗinsa, domin kuwa ya yi aiki sosai. Sai in ce ma ba a taɓa yin wani ɗan sanda da ya yi aiki kamar na wannan ɗan sandan ba. Hakan ne ya sa 'yan jihar Kano nan suka sa mai wai Singam. Wannan maganar dai tana ta yawo a social media na WhatsApp, Instagram, Twitter da YouTube kuma. Shi ma har wannan abin ya zo ya same shi na cewa ya mutu, alhalin kuma bai mutu ba. Ya bayyana cewa mutane ne kawai suke wannan ƙaryayyakin suke yaɗawa a social media na cewa Allah ya mai rasuwa. A hirar da aka yi da shi a gidan BBC Hausa, sun tattauna da shi inda yake bayyana cewa shi bai san ta inda wannan labaran ya fito ba na cewa ya mutu. Kawai mutane ne suke yaɗa labaran kanzon kurege suke cewa Allah ya mai rasuwa, inda ya bayyana wa mutane cewa yana nan cikin kwanciyar lafiya kuma da ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi. A lokacin dama da gidan jaridar BBC Hausa ta tambaye shi ko ya san daga ina wannan labaran ya fito na cewa Allah ya mai rasuwa, ya buɗe baki ya ce shi bai san wanda ya fara yaɗa wannan labaran ba, kawai mutane ne dai maƙaryata suke yaɗa irin wannan labaran, ba kowa ba ne. To mai sauraro, a yanzu dai haka Singam yana cikin ƙoshin lafiya, domin kuwa babu wata mutuwa da yi, kuma ya bayyana wa mutane cewa lafiyarsa ƙalau, babu wani abu da yake damunsa. Mai sauraro, don haka dai yanzu sai mutane su kwantar da hankalinsu, sun ji cewa lafiyarsa ƙalau. To mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode. Sannan kuma kada ka manta kai wa bidiyon mu liking,